Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaɓin Wazan Bi, mallakar Hawa MU, kashi na 27. Kasake Akmal yana kallon sa har ya kai aya. A hankali ya saki ajiyar zuciya yana kallon ɗan uwan nasa. Man, wallahi ban san ta inda ya kamata na fara ba, amma kam yanzu haka ina cikin damuwa. An na rasa hanyar da ya kamata na bi wajen warware matsalar. Kada ka damu ɗan uwa. A kowane lokaci babban abin da ya kamata kai a matsayinka na namiji, ya kasance kana ƙoƙarin faɗar gaskiya. Duk ƙanƙantarta, ka guje ta, sannan ka kasance mai taka tsantsan da duk wani abu da ka iya jawo maka raini. Su mata wani lokacin tamkar jarirai suke, yadda ka nuna masu da haka za su dinga tafiya. Idan har ka saba masu da ƙarya, to fa ka tabbatar ka yankar wa kanka tiket ɗin wahala. Duk ƙanƙantar gaskiya, duk tsananinta da wahalarta, ka faɗe ta, ko da kuwa ba za a yarda da kai ba. Tun farko ba ni da niyyar ka sanar min matsalar da kake ciki. Abin da kawai nake buƙata a gurinka shine ka yi ƙoƙarin gano laifinka don ka gyara. Ba don komai ba sai don gaba. Fatan ka fahimci abin da nake nufi. Ɗan takaitaccen murmushi ya saki yana kaɗa masa kai, alamun da ke nuni da tabbacin karɓar shawarar ta Ajmal. Shi ma murmushin ya saka masa kafin ya ɗan waiwaya ya kallo su, haɗe da miƙewa a wajen yana faɗin: "To bro, ni zan wuce, dan ma ban sanar da su Ummi zan zo nan ba, na biyo ka ne kawai." Murmushi ya yi kaɗan, sannan shi ma ya miƙe, suka jero tare suna tafiya haɗe da magana ƙasa-ƙasa da junansu. Daidai lokacin da suka ƙaraso cikin falo, Fadila ta miƙe tsaye tana gyara bel ɗinta. Cikin ɓata fuska Unaisa ta kalle ta haɗe da cilla mata harara tana faɗin: "Dama na san ba wani ne da zaki min ba. Har da wani cewa wai sai dare zan tafi, ashe duk binne ni kikai." Dariya ta kaɗan, "Ke wallahi daɗina da ke kenan, ba kya cin ribar zama. Akan zan tafi shi yanzu shine kike ta wani cin magani?" Bata kula ta ba, haka bata bata amsa ba. A hankali Fadila ta ɗan matso kusa da ita, cikin raɗa ta furta: "Mijin kina nan ɗin zan zauna? Kawai madam ki yi sorry, sai wani lokacin na yi ni, amma dai sai idan baya nan." Kallon ta tana haɗe fuska, "Kin ga ban son iskanci. Dama ai na san abin da zaki faɗa kenan tunda na kina wani sinne kai ƙasa. Ba komai, ni dai bari na yi nan tun kafin a kora ni. Ko abin da ya fi a kore ki ba? Ba komai, ni dai bari na yi nan tun kafin a kora ni. Ko abin da ya fi a kore ki ba? Ko ma dai me zaki ce, ni na yi nan sai an kwana 4. Ki ma ce ba za ki dawo ba ma mana." Miƙewa ita ma Unaisu ce tana binta a baya suna nufar ƙofar falo. Akmal ne ya magana ganin suna niyan fita. Ba dai tafiya za ta yi ba. A hankali Unaisu ta juyo ta ɗan yi murmushi tana gyaɗa kai. Shikenan ma sai su tafi tare da wannan mutumin ya kai ta gida. Sauran karɓa Fadila ta yi. "La, kada ma ka sa shi wani wahala. Zan wuce a taxi, na manta ne ma ban kira direba ba." "Ba damuwa, ai sai na sauke ki gida." Ajmal ya saurin yin magana yana sakin wani murmushi. Bata ce komai ba, daga haka duka suka fice tare. Har bakin mota suka raka su, Ajmal ya buɗe mata mota ta shiga. Yana juyowa suka haɗa ido da Unaisa, ya mata murmushi, ita ma murmushi ta yi masa haɗe da thumbs up. Sauran zagayawa ya shiga mazaunin direba, daga haka suka bar gidan. Har suka fice a gidan su Unaisa na wajen. Fitarsa a gurin babu jimawa, Ajmal ya ɗan kalle ta kaɗan. Ko me ya tuna kuma, ya saurin riƙo hannunta yana janta. Ko da ta juyo ta kalle shi, haɗe rai ta cikin kumbura fuska ta furta: "Yaya, ka sake min hannu please." "Ba zan sake ki ba, Allah sai kin sanar min abin da na maki. Dama na rabu da ke ne saboda bana son kowa ya san abin da ke tsakaninmu." "Su waye kowan kuma? Ni fa ba nan na ce ki tambaye ni ba. Asali ma tambayar ki ne kike son mantar da ni." "Babu komai fa. Ni ai ban ce ka min wani abu ba." "Ba za ki faɗa min ba kenan ko?" Kamar za ta yi masa kuka ta kalle shi za ta yi magana. Ya saurin sa yatsansa akan bakinta yana girgiza mata kai. "Kar ki ce komai because na san duk abin da zaki faɗa ba haka kike son cewa ba. Mu je zan faɗa miki abin da kike son ji, shikenan?" Idan ta a ƙasa har ya kai ƙarshen zancensa. Ci gaba da janta tana bin sa a baya. Haka suka shiga falo. Shi ya fara zama sannan ya ja hannunta ya zaunar da ita a kusa da shi. Me ma aka yi lokacin da muka shiga bedroom ɗazu?" Sakin baki ta tana kallon sa jin yana tambayar abin da aka yi. "Yaya kenan. Ni ta ina zan tuna abin da aka yi? Ehem, yauwa na ma tuna. Time ɗin da aka kira ni ba? Ke kuma kin shiga toilet ko? To abin da ya faru shine waya ne muka yi da Muhammad ya sanar mana jikin Baffa ya sake tashi. An shine abin da yasa kika tarar da ni ina tunani. Dan ban faɗa miki a lokacin da kike son ji ba, shine kika yi fushi da ni." Kautar da kanta ta yi saboda kunya da ta ji ya fahimci ta sauya a lokacin. Hannu ya sa ya juyo da fuskar ta kansa. "Mene abin jin kunya kuma? Babu komai." Ta faɗa tana kallon ƙasa. Zuwa can ta furta, "Yayana ba fa ka ci abinci ba." "Ta yaya zan iya ci bayan kina fushi da ni?" "Kai yaya, ni fa ba fushi na yi ba.
Haka fa? Amma kin san sai dai ki faɗa wa wani ba ni ba ko? Murmushi ta kafin ta miƙe tana jan hannunsa a dole sai ya tashi. Sakin jiki yayi ya ƙi tashi. Nan ta ci gaba da kokawar tada shi tsaye. Ko da ta ga ta kasa, sai ta kalle shi tana ɓata fuska. Ni dai ka taso to ka ci abincin, sai ka faɗi duk ma abin da za ka faɗa. Dariya ya ganin ta kasa tada shi tsaye. Daga haka bita suka nufi dining area tare suna yi wa junansu dariyar abin da ya faru. Zamansa a wajen babu jimawa wayarsa da ya bari kan tebul ta fara ringing. Sai da ta kalle shi tukunna ta juya ta nufi gurin da wayar yake. Ba tare da ta ko kalli screen ɗin ba, cikin sauri ta nufi inda yake ta miƙa masa. Shi kansa ganin sunan mai kiran sai da ya sa shi jin mutuwar jiki. Cikin rashin kuzari ya ɗauka kiran da sallama. Ko kafin su gaisa tuni Muhammad ya ƙarasa ruɗa shi. Duka kasancewarsa soja, yadda ta ga yana amsa wayar da sauri ya sa ta kafe shi da ido tana jiran ya idar. Sauke waya a kunnensa ke da wuya, tun kafin ta kai ga tambayar shi ya miƙe yana faɗin, "Tashi ki shirya mu je." Kallon rashin fahimta ta bi shi da shi kafin ta buɗe bakinta tana faɗin, "Ina kuma za mu je bayan baka ko ci abincin ba?" "Baby, wannan uzurin ya fi ƙarfin na zauna cin abinci yanzu. Kawai dai ki shirya kafin na fito." Babu musu ta miƙe ta nufi bedroom ɗinta, tana tafi tana mita kan an tada ta tsaye. Cike da jin haushin mai kiran ta sauya kayan jikinta, sannan ta janyo hijab dan ji take yi haushi duk ya binne ta, ba za ta iya saka belt ba daidai. Lokacin da ta fito ta iske shi a falo yana jiranta, da zuwanta ba su tsaya jiran komai ba suka fice. Sai da ya kulle ko ina tukunna suka nufi mota. Duk abin da yake yana yin sa ne cikin hanzari don ganin sun isa lokaci kamar yadda zuciyarsa ke saƙa masa. Direct hanyar gida ta ga suna nufa, nan take gabanta ya soma faɗuwa. Haka ta ci gaba da ƙarfin hali har suka isa gidan ba tare da ta samu damar tambayarsa ba. Cikin mota ya mata izinin zama, sannan ya yi saurin yin hanyar da za ta sada shi da falo. As usual nan ya iske su zaune suna hira. Ajmal na zaune yana ba da labarin budurwar da ya yi suna masa dariya. Shigowarsa da yin sallama ya sa su kallon hanyar ƙofa. Cikin mamaki Ajmal ya kalle shi da faɗin, "Au, da ka ma san za ka zo ka bari na taho ni ɗaya?" Bai samu damar kula shi ba ya juya ga mama da take kallon sa. Da ganin yanayinsa ba sai an tambaya ba, tabbas duk mai hankali zai fahimci damuwar da yake ta ƙoƙarin ɓoyewa. Ita kanta cikin kiɗimewa suka haɗa baki ita da Ummi wajen tambayarsa, "Anya lafiya kuwa, Akmal?" Ɗan murmushin yaƙe ya yi musu duk don ya kwantar musu da hankali. Ba tare da ya zauna ba ya kalli mama cikin tausasa kalamai yana faɗin, "Mama, don Allah ki yi haƙuri." Kallon rashin fahimta duka suka bi shi da shi. Cikin nauyin baki ta furta, "Haƙuri akan mene kuma ɗan nan?" Sai da ya jim sannan ya kalli still yana sakin murmushin. "Babu komai, kawai fa cewa zan yi muku na faɗa wa Dad za mu je dubiya hospital duka." "Kai amma kai kam akwai ja'iri, shine amma kake neman ruɗar da mu haka?" Saurin ficewa yayi daga falo yana faɗin, "Ummi, ina jiran ku a mota." Kai amma kai kam akwai ja'iri, shine amma kake neman ruɗar da mu haka? Saurin ficewa daga falo yana faɗin, "Ummi, ina jiran ku a mota." Girgiza kai kawai ta yi tana miƙewa. Ita ma miƙewar ta ba tare da ta yi magana ba. Ta nufi bedroom da nufin shiryewa tafiyar da za su yi. Cikin ƙanƙanin lokaci suka fito dukansu. Saurin fitowa Unaisa ta yi a motar ta koma baya har suka ƙaraso. Bayan shigar su ta shiga gaida su cikin sakin fuska. Duk suka amsa mata da tsokanar ta akan shiga da ɓata da bata yi ba. Cune baki tai tana kallon mirror da faɗin, "Ba yayan nan ne ya hana ni shiga ba kuma shi ya shiga?" Ɗagowa ya kalli mirror ɗin, har lokacin bakinta na yadda yake. Murmushi suke haɗe da cije lower lips ɗin nasa. Kan ta ɗauke daga kallonsa daidai lokacin da Ummi ke faɗin, "To Malam Mamman, mu tafi ko?" "Ummi, ina jiran wannan mutumin ne ya fito." Ka faɗa masa tare za mu tafi ne har shi ɗin ko kuwa?" "Haba Ummi, yanzu har sai na ce masa tare za mu je har shi bayan a gabansa na faɗa?" "To ai shi kenan, tunda ba sai ka faɗa ba." Sun kai kusan minti 10 da fitowa, amma ko inuwar Ajmal ba su hango ba, bare kuma shi ɗin kansa. Ganin zaman bare kai su ba ya sa shi fiddo wayarsa yana kiran layin ɗinsa yana ɗauka. Akmal ya hau faɗin, "Malam, ka san fa kai muke jira, ka wani shanya mu." Daga can ɗaya gefen Ajmal ya furta, "Ni kuma ya za a yi na san kuna jira na bayan ba a faɗa min ba?" Haushi ne ya kama Akmal, kawai sai ya hau faɗin, "Idan ka ga dama ai yanzu sai ka fito mu tafi ko?" Yana kaiwa nan kawai ya kashe wayar yana mita. Dariya Ummi ta cikin tsokana take faɗin, "A to ai dama sai da na tambaye ka, ka faɗa masa, amma sai ka ce wai har sai ka faɗa masa. Ga irin ta nan ai, kai ma ka san halinsa. Amma wani abin sai ka Ka ƙi faɗa, ƙarshe kuma kai ta jin haushi. Dariya mama ta yi ita ma tana kallon hanyar side ɗinsu. Tahowa Ajmal da hango shi cikin takun ƙasaita ya daɗa bawa Akmal haushi. Amma sai kawai ya danne, ya san so yake su haurata da shi. Yana shigowa motar ya wani basar yana kallon side. Kwafa Akmal ya yi, sannan ya tada motar suka ɗauki hanyar General Murtala Muhammad Hospital. Shigar su cikin asibitin, bayan ya yi fakin ya kira namban Muhammad ya sanar masa suna cikin asibitin. Cikin 'yan mintuna ya ce masa yana zuwa. Nan cikin mota ya bar su, shi kuma ya fita yana kallon hanya da jiran gadon ta inda zai ɓillo. Can daga ɓangaren babban ɗaki na maza ya hango shi yana tahowa har ya ƙaraso kusa da inda suke. Hannu suka yi da juna, sannan aka leƙa ya musu magana akan su fito. San mama bata kalli fuskarsa ba bare har ta iya gane waye. A haka suka gaisa, daga nan kuma suka ɗauki hanyar da za ta kai babban ɗaki. Tafiya suke babu mai cewa komai, haka duk wanda zaka kalla a cikin su fuskarsa yanayin da take ɗauke da shi daban. Tiryan tiryan suna biye da shi har cikin ɗakin marasa lafiyar da ke cikin ɗakin, waɗanda gadajensu ke farko suka gaisar, sannan suka nufi gado mai lamba ta 10. Tunda suka tsaya a bakin gadon mama take ta ƙifta ido da son tuna inda ta san fuskar majinyacin duk da yadda halittarsa ta jirkita. A daidai lokacin da take ƙoƙarin tunawa ya buɗe idanunsa yana faman numfarfashi, alamun dai da ke nuni da yana cikin mawuyacin hali. Shi kansa ita yake kallo, kamar yadda ta tsare shi idanunta haka shi ma ya kafe ta da nasa. Sai dai kallon da suke wa juna ya sha bamban. Ga mama ba kallon komai take masa ba illa kallon tsantsar mamaki, gare shi kuwa kallon tausayin kansa yake da halin da yake ciki. Cikin tsananin mamaki ta buɗe bakinta da ƙyar ta furta, "Labaran, kai ne? Dama kai ne majinyacin da muka zo dubawar?" Kuka ne ya ƙwace wa Baffa cikin halin rashin lafiyar da babu tabbas in zai tashi. Ya girgiza mata kansa. Cikin tashin tsananin takaici mama ta juya tana girgiza kai haɗe da faɗin, "Taɓi jam. Amma kuwa kamar ka yaudare ni da baka sanar da ni gaskiyar al'amarin nan ba. Da a ce tun farko ka sanar da ni, wallahi babu abin da zai kawo ni nan gurin. Kuma ko yanzu ma ban makara ba. Sai dai na gode wa Allah da idanuna suka nuna min abin da na jima ina jiran gani. Tabbas alƙawarin Ubangiji tabbatacce ne. Shin yanzu Labaran kaga hukuncin Allah ko? Kaga yadda Allah mai da kai. Alhamdulillah da Allah ya nuna min ƙarshen zaluncinka. Na tabbata yanzu kaga ishara. Wannan kaɗai ya ishe ka ishara kuma ya zama izina ga 'yan baya." Tana kaiwa nan ta juya da niyyar barin gurin. Take suka yi kicibis da matar Baffa tana dawowa daga ban ɗaki. Wani kallo mama ta watsa mata haɗe da sakin tsaki ta gaba abinta. Saurin biyo ta Unaisa ta yi tana kiranta, amma ko wayowa ba ta yi ba. Bare ta tsaya ta saurare ta. Daidai inda suka yi fakin ta ja birki ta tsaya. Tana jiran fitowarsu. Ƙarasowa Unaisa ta tsaya kusa da mama tana haki. "Mama, dan Allah ki yi haƙuri, ki ba wa Baffa dama ta ƙarshe. Wallahi na tabbatar yanzu yayi nadama. Zuciyarsa a yanzu babu komai cikinta banda nadama da dana sanin abubuwan da ya aikata mana. Ki yi haƙuri, mama." Tsawar da mama ta kwaɗa mata ya haddasa mata yin shiru. "Kada ki sake ki sake cewa komai. Ke yarinya ce Unaisa. Na tabbata baki san inda kanki, hankali da tunaninki suke ba. Na tabbata da a ce kin san waye baffanki, yaya halayensa suke, me yayi ta aikata mana tun can baya, ko kaɗan da ba ki taɓa nema masa afuwa ba. Ki ƙyale shi kawai da halin da yake ciki. Sakayar Allah ce ta fara sauka a kansa. Ya ma gode ma Allah da abin ya tsaya iya haka. Haba Rumaisa, me yasa kike son tunawa da abubuwan da kika riga da kika musu nisa?" Juyowa ta ta kalli ɓangaren da aka yi maganar. Ummi ce tsaye tana kallon ta cikin natsuwa ta ƙaraso ta tsaya gefenta. "Ko ma meye ne ya faru tsakaninku, wannan sirrin ku ne, amma na tabbatar da dole akwai abin da ya haɗa ku da har yasa kika faɗi irin waɗannan kalaman marasa daɗin ji. Amma dan Allah ki yi haƙuri ki koma ki yi magana da wannan bawan Allah. Duk da ban san alaƙar ku da juna ba, ki daure ki koma. Na tabbatar a yanzu babu abin da zaki ji daga gare shi face kalmomin ban haƙuri, saboda ganin alamu ke ce wacce aka yi wa laifi." "Kai ya dai Ummi, ni kawai ku ƙyale ni. Idan kuma har kuka tilasta ni akan lallai sai na koma, to fa ina mai tabbatar muku da ku zama shaida, babu dalilin da zai sa na yafe masa laifukan da ya aikata min." "Haba mama, me yasa zaki na faɗin haka bayan ko ubangijin mu ma muna masa laifi sannan mu nemi gafara kuma ya yafe mana, bare mu 'yan adam? Duk laifin da za a yi mana na tabbata bai kai ko da kwatankwacin laifin da muke yi wa mahaliccin mu ba. Ki yi haƙuri ki yafe masa, na tabbatar wannan ma kaɗai zai sa shi sanin ke ɗin ta daban ce, ba halin ku ɗaya ba." Shiru ta yi masu, bata ba wa kowannensu amsa ba. A haka har su Akmal suka fito inda suke tsaye suka nufo har lokacin kuma mama bata ce komai ba game da abin da suke roƙonta da ta yi ba.
Ƙarasowarsu wajen ya bata damar juyawa tana kama murfin motar da niyyar buɗewa, sai dai mota an yi locking nasa. Tsayawa ta ta juya baya tana dafe kanta. "Mama, dan Allah ku ƙyale ni haka, dan Allah. Shin ba ku san cewa kuna cutar da ni ba ne haƙurin da kuke bani? Wallahi ba zan taɓa iyawa ba. Ku rabu da ni haka, ku ƙyale ni ko zuciyata za ta samu salama." Hawaye ne ya ziraro mata tana kaiwa nan. Gaba ɗayansu kallon tsantsar mamaki suke bin ta da shi. Ganin haka yasa dukansu suka ja bakunansu suka yi shiru ba tare da sun ci gaba da roƙonta ba. Akmal ne ya ja Muhammad gefe yana ba shi haƙuri. Daga nan kuma ya yi masa sallama suka bar harabar asibitin suna masu ɗaukar hanyar gida. Cikin motar kowa ya yi shiru, duk sun kasa magana. Hasali ma zuciyoyinsu duka ɗauke suke da tambayoyin dalilin da ya sa haka ta faru. Sun yi jugum-jugum a cikin mota, a haka suka ƙaraso gida. Tsayuwar motar a harabar gidan ya ba su damar ficewa ɗaya bayan ɗaya, jiki a sanye suka nufi falo. Shigar su babu jimawa duk suka samu guri suka zauna suna masu kallon mama da sauraron ta ko za ta iya musu bayanin abin da ya sa ta tsayawa ta saurari maganar da za ta fito daga bakin majinyacin. Cikin rashin kuzari mama ta ɗago ta kalle su. Sai da ta sauke dogon numfashi kafin ta fara da faɗin: "Tabbas akwai wani ɓoyayyen al'amari da ba ku san da shi ba a tarihinmu, amma a yau za ku san abin da ya faru da mu a baya da kuma abin da ya haɗa mu da Salihu, wato Labaran." Gyara zama mama ta, sannan ta shiga zayyano musu asalin labarin da duk wani abu da ya haɗa su da Labaran. Tana kaiwa aya ta ɗago ta kalle tana sakin murmushi mai ciwo. "Shin yanzu ina son ku faɗa min wannan mutumin kuke so na yafewa duk tarin laifukan nan nasa gare mu?" Shiru duka suka yi, sun kasa cewa komai. Ganin haka kuwa ya sa mama miƙewa ta tattara 'yan matan ƙafafunta ta nufi hanyar sama tana faɗin, "Allah ya kyauta." Bayan barinta a gurin, Akmal ya miƙe yana kallon Unaisa. Kallonsa ta ita ma tana miƙewa. "Yaya, tafiya za mu yi ne?" Da kai ya amsa mata yana yi wa Ummi sallama. Ita ma sallamar ta yi musu ta bi bayansa. Ko cikin motar ma babu wani hira da suke, a haka suka koma gida. Shigar su falo ya kwanta saman cushion yana rufe idanunsa. Gefen inda ya ɗora kansa ta zauna tana mai da kansa saman cinyarta. A hankali ya juya yana riƙe ta sosai. Jingina bayanta ta yi tana lumshe idanunta. Take ta soma tunani kan maganganun mama, tana kuma wasa da sumar kansa. Sauran buɗe idonta ta yi tana ɗago kansa. "Yaya, tashi," ta faɗa cikin wani irin voice da ya sa shi taurin buɗe ido yana kallonta. "Me ya faru kuma?" Sai da ta ɓata fuska sannan ta furta, "Abincin." Forehead ɗinsa ya dafe yana ƙifta ido. "Baby, a haƙura mana da abincin nan yau kam. Ko?" Sai tambayar tamkar bata gane me ya faɗa ba. Girgiza mata kai yayi. "Okay, good." Tana faɗin haka ta miƙe za ta bar wajen. Da sauri ya dawo da ita yana miƙewa shi ma ya zauna. Kan cinyarsa ya ɗora ta yana mai da hannunsa ya zagaye da tasu. "Wa baby, lafiyar ki ƙalau kuwa? Kwanakin nan da na yi magana sai ki fushi. Menene matsalar ne?" "Ni ba ni da wata matsala, kawai dai kai ne kake sawa haka yake faruwa." Kan sai dafe cikin wani yanayi ya furta. Ni da kaina nake haddasa wannan matsalar amma ban sani ba. Shikenan to, tunda ma daga gare ni matsalar take, zan yi maganin ta. Shikenan ko?" Kai ta ɗaga masa tana murmushi. "Mu je to, ni dai ka ci abincin, hankali na zai fi kwanciya. Ka ji mai ni? Please." Yadda ta rausa yadda kai ya sa shi lumshe ido yana sakin murmushi. Cikin nutsuwa ya sumbaci kumatunta sannan ya miƙe suka nufi dining area tare. Tunda ya zauna yake kallon yadda take yamutsa fuska. Haka nan ya ji wani abu a ransa, hannunta ya riƙo ya dawo da ita kusa da shi. "Yayi, ka bari na ƙarasa," ta faɗa tana ƙoƙarin komawa. "A'a, kawai ki bar shi, zan yi da kaina." "To ai na ga dai ni nake yi ko?" "I, kuma ni na ce bari in ƙarasa yanzu." Tsayawa ce kawai tana kallon sa. A hankali ya janyo ta kusa da shi sosai. Tana kallon sa yana kokawar ɗaga rigarta amma bata hana shi ba. Cikin ta ya sumbata, dalilin da ya haddasa mata jin wani abu na yawo cikin jikinta kenan. "Yawon me kake yi ne haka?" "Ki yi shiru, zan faɗa maki." Shirin ta idan bata ma manta abin da ƙin yin shirin ta ya ja mata ba. Har ya gama abin da zai yi bata kuma magana ba, sai da ya ɗago suna haɗa ido ya saki murmushi da faɗin, "Baby, me ya anan?" Ya tambaya yana latsa cikinta daga waje. Sai mararta. Saurin doke masa hannu ta tana hararsa. "Mene to kake wani matsan ciki?" Dariya saki yana janyo ta. "Haba mana. So fa nake na tabbatar." "Ka tabbatar da me wai?" "Wannan mana," ya faɗa yana nuna cikinta. Ƙugu ta kama tana masa wani kallon ƙasan ido. Dariya ya sake yana ƙoƙarin janyo ta. "Ni ka rabu da ni tunda ka fara samun ido." "Babu wani sa ido, ai gaskiya ne, kuma abin da nake yi ai babu haramci a kansa ko? Sai ka yi ai tunda baka yarda da ni ba." "Ni babu wani abu a cikina, kawai kana hasashe ne, kuma hasashe na sun zai zama gaskiya ba." Dariya ta juya tana faɗin, Baka gaji da maganar bane ba, shi yasa kake ci gaba. Ko kuma ba mu gaji da yi ba ba, amma dai na tabbatar kwanakin nan zai bayyana kowa ya gani. Juyowa ta watsa masa wata uwar harara da ta tada ta sa shi yin shiru yana matse dariyar da yake niyyar yi. Kallonsa ta ci gaba da yi tana nazarin abin da yake shirin yi. A hankali cikin natsuwarta ta dawo ta tsaya a gefensa tana faɗin, "Me kake nufi ne wai yaya?" "Oho, ni ma ban sani ba, amma ki tambayi kanki." "Wato tunaninka fa wai ciki ne da ni ko?" Kai ya girgiza mata cikin dariyar mugunta. "A'a, ni ban faɗa ba. Amma dai ki tambayi kanki ko ma menene da ke." "To idan ba haka kake nufi ba, menene nufin ka da kake latsa min ciki ɗazun?" "Ai ni dama tun da naga kana yawan kallo na, na san abin da zaka ce kenan. Amma tun da baka yarda ba, ba ni da komai, zaka iya aunawa sai ka tabbatar."